To da Allah ya ce wa minhum man haqqat alaihi dalala, sai ka haɗa da waccan ayar ta gaba, in tahris ala hudahum, waɗanda man hadallah, kana so kowa ya shiryu ai. To waɗanda ka ga ba su shiryu ba, me yasa ba sa shiryuwa duk da cewa kana ta ƙoƙari? To akwai waɗanda Allah ya tabbatar da ɓata a kansu ne, irin su ne waɗanda duk ƙoƙarinka su shiryu ba za su shiryu ba. To nan akwai tambaya da farko, me yasa Allah ya batar da su? Shine fa inna Allah la yahdi man yudillu. Me yasa Allah yake batar da mutane ya hana su shirya? Tambaya ta biyu ita ce, me yasa bayan ya batar da su ba zai zo daga baya kuma sai ya shirya da su ba? Tunda zai iya ai, haka ne? Me yasa shi ya batar da su? Tambaya ta ƙarshe kenan. Kuma zai ƙona su bayan ya ce shi ya batar da su. Shi ne za a koma kan maganar can ta farko da suka ce inda Allah ya so da ba mu yi kafirci ba. Kaga wani zai ce to tun da shi Allah bai so ba kuma ya batar da su, to me yasa shi ya batar kuma zai kona? Laifin su ne? To bari ku ji amsa. Waɗannan mutane sun bata. Batar ita ce, akwai wani kafiri da ka sani wanda yake kafirci bayan hujja ya zo masa, hujja ta zo masa, wanda Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam ba su isar masa da sakonsu ba? Akwai? Ina ce duka Allah ya isar, sai da ma ya rantse ya ce kowace al'umma sai da ya mata nata. Sannan in annabawan sun zo sai sun riƙa yi individually, kowa a riƙa zuwa masa shi kaɗansa, sannan a haɗa su a jam'i, sannan a musu a ɓoye, sannan a musu a bayyane, duk ba irin wanda ba a yi ba. Haka ne? Don haka wannan shine matakin farko. To a lokacin da aka zo yin maka wa'azi a matakin farkon nan, a ilimin Allah azali, Allah ya sani idan kai nagari ne ko kai ba nagari ba. Wannan shiriyar falala ce, yana ba wa nagari ne, yana hana wa wanda bai cancanta ba, saboda Allah adali ne. Don haka ba zai kai abin da ya dace inda bai dace ba. Idan aka zo yin wa'azi, sai Allah ya buɗe zuciyar wanda ya san nagari ne, sai Allah ya ɗura wa'azin da shiriyar sai ya karɓa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Kun gane wannan karatu? Idan aka zo wa'azin farkon nan, sai a samu wani, sai Allah ya gane zuciyar tana da kyau, amma yanzu bai karɓa ba, sai Allah ya bashi uzuri, sai ya ce a koma, saboda Allah ya gane zuciyar mai kyau ce, to a lallaba shi mana. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ko da fir'auna ne, sai Allah ya ce a ja gwada mana, a sake gwadawa, a sake gwadawa, a sake gwadawa. Ina so ku kwatanta ku tuna da su Abu Sufyan, tun farko ana buga da su, sai da aka je ƙarshe kafin aka ci nasara. Wani an ci nasara da iya wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani an ci nasara da takobin manzon Allah sallallahu, wani kuma an ci nasara sai da manzon Allah ya ba su kuɗi, sai da sakin hannu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ta hanyar da za ta sa su karɓa, sai da Allah ya ba da hanyar, ki je kai musu su karɓa. Ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi, ka tsoratar, ka yi barazana, ka yi yaƙi, har ma ka ba da kuɗi. To da Allah ya gama wannan duka, sai Allah ya gano akwai zukatan da gurɓatattu ne waɗannan. Ina ce Allah yana iya leƙa zuciya ya gane akwai mai kyau ko akwai mai muni, yana iyawa ko? Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Irin waɗannan zukatan da Allah ya riga ya leƙa ya tabbatar da cewa ɓata ce a cikin ta tsantsa, ita ma yakan kafa mata hujja, sai ce a je a yi mata. Kuna fahimta? To idan aka je aka yi na farko sai ka ƙi karɓa, to sai Allah ya ce tun da ka ƙi shirya ta kyauta, kuma ka ƙi ni ba ka so na, to ni ma ba na son ka. Sai Allah ce tun da na baka a farko ka ƙi karɓa, to bari in juya zuciyar, ba za ka sake karɓa ba.
Ko an zo ba za ka karɓa ba. Shine ma'anar wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Da aka zo farko ka kin nan, to sai Allah ya juya zuciyar kuma. Da zai bar zuciyar ta yadda za ta iya karɓa. Kun gane adalcin? Kafin a yi wa nuqallibu, ina ce sai da aka buɗe zuciyar ka karɓa, sai ka ce baka so. To sai Allah sai ya juya zuciyar, saboda ya san in an karɓa akwai romo da garaɓasa. Kai kuma tun da ka yi taurin kai ba za a baka wannan romon ba, sai ya juya don kar ma ka karɓa. Yanzu Allah ya zalunce shi? To shine sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe zuciyar, wa ala sam'ihim, sai ya toshe kunnen ta yadda ko an ji ba za a ji ba, wa ala absarihim ghishawa, sai sa yana a idon. Kuna fahimta? To irin waɗannan ne sai ka ce to me yasa Allah ya toshe? Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Kafircin da suka yin nan ne wanda ya sa Allah ya san ko an koma ba za su sake yi ba, sai Allah ce to bari in toshe kawai, bai da amfani. Kuna fahimta? Inna sharrar dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ce kaga mafi sharrin mutane a duniya, kaga mafi sharrin dabba da ke motsi a bayan ƙasa a wurin Allah, su ne waɗannan da suke kurame, su ne waɗannan da suke bebaye, su ne waɗannan mahaukata da ba su da hankali. Sai ce walau alima Allahu fihim khairan, Allah ya gano ba su da wani alheri ne. Inda Allah ya gano akwai alheri da su, la asma'ahum, da ya ba su dama su ji. To amma sai Allah ya gano ba su da alheri, shi yasa walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, da zai sa su jima ba za su karɓa ba. Don haka me yasa za a bata lokaci a bari su ci? Shi Allah ce khatamallahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Kuna fahimta? To tunda sun ki karɓa a farko, bayan Allah ya ba su, sun ce ba sa so, sai Allah ya toshe zuciyar. Da Allah ba zai taɓa shiryar da wanda ya riga ya batar ba. An amsa tambaya guda biyu kenan. Tambaya ta ƙarshe, me yasa Allah zai ƙona su? Shine amsar farko da ta biyu. Amsar farko ita ce an kai musu. Amsa ta biyu ita ce sun ƙaryata. Sannan Allah ya gano ba za su taɓa karɓa ba. Me yasa za a ɓata lokaci a kansu? Akwai masu so, an kai musu, sun karɓa ko ba su karɓa ba? Ga mu nan duka mun karɓa. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ko ba ai haka ba? Su sun ce haka za a sa su dole. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wannan shine adalcin Allah kenan. Haka ba wanda Allah zai zalunce shi don ya shiga wuta. Shi yasa Allah ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Duk wanda kaga ɗan wuta, ba mu cuce su ba, su suka cuci kansu.